Rundunar dakarun Hamas mai fafutukar 'yantar da yankunan Gaza ta fidda wata sanarwa mai matuƙar tada hankali ga dakarun sojin ƙasar Isra'ila da kuma sanya rayukan da suke tsare na fursunonin da suke riƙe da su a matsayin wani gagarumin abin hatsari. Rundunar dakarun sojin na ƙasar na Hamas sun bayyana cewa an rasa hulɗa da waɗansu waɗanda suke tsare da su daga fursunonin ƙasar Isra'ila a wani yanki da ake kira Sabra da Tal al-Hawa, wanda suka bayyana abin ya samo asali ne sakamakon ƙara tsaurara matakan amfani da ayyukan soji da kuma manyan matakai da ƙasar Isra'ila ke ɗauka na yin ruwan manya-manyan makamai a sassan eriyoyin. Dakarun rundunar Al-Qassam Brigade, wani sashi daga sojojin Hamas, sun bayyana cewa a wannan ranar da muke ciki ta rasa hulɗa da wasu daga cikin fursunonin ƙasar Isra'ila mutum biyu, wanda guda aka ayyana sunansa da Omri Ran, yayin da gudan ya kasance Matan Angrest. Hamas ta bayyana cewa sakamakon rubdugun hare-hare da ƙasar Isra'ila ke ƙaddamarwa a yankunan, zuwa yanzu Hamas ta rasa hulɗoɗin sadarwa, ma'ana ta rasa layin sadarwa na daga fursunonin da ke tsare a hannunta. Hamas ta bayyana cewa dukkanin wasu hanyoyi da za ta bi domin samun tuntuɓa daga waɗanda ake tsare da su a wannan lokaci abin ya ci tura, kasancewar hanyoyin sadarwar ba sa tafiya sakamakon abin da ta zarga na ƙara tsaurara matakan ayyukan soji na yin ruwan manya-manyan makamai a cikin yankunan da ƙasar Isra'ila take ƙaddamarwa a cikin awanni 48 da suka gabata. A cikin wata sanarwa da suka fitar a baya-bayan nan, dakarun rundunar Al-Qassam Brigade ta Hamas ta shawarci sojojin na ƙasar Isra'ila akan su dakatar da hare-haren su, kasancewa ta bayyana cewa hare-haren nasu na sanya rayuwar fursunonin a cikin hatsari, inda ta buƙaci cewa su ƙauracewa hare-hare a yankin tare da umartar su koma wasu yankuna na Street 8 wanda yake daura da birnin. Sannan dakarun na Hamas sun buƙaci jagororin sojin na ƙasar ta Isra'ila akan su dakatar da ruwan hare-haren da suke kaiwa a cikin yankin na tsawon awoyi 24 domin tabbatar da lafiyar fursunonin da suke tsare a hannun ƙungiyar Hamas. Idan kuma ba haka ba, Hamas ta da sanarwar cewa duk wani abu da ya biyo baya na rasa rayukan fursunoni, to a ɗora wannan laifi kai tsaye akan dakarun sojin na ƙasar Isra'ila, ko kuma kai tsaye a ɗora laifin akan shugaban dakarun hafsan sojojin ƙasar, wato Eyal Zamir, wanda yake gudanar da wannan farmaki ƙarƙashin jagoranci da kuma sahalewar Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ku ɗauki wannan a matsayin gargaɗi, a cewar sanarwar ta Hamas, inda ta bayyana cewa ɗaukan wannan mataki ne kaɗai zai ba mu iko da kuma damar ceton fursunonin cikin kwanciyar hankali ba tare da an ƙara zubar da jini ba. Yin watsi da wannan shawara kuwa ka iya janyo mummunan ta'adi wanda ka iya sa fursunonin su rasa rayukansu. Sai dai an bayyana cewa har ka wannan lokacin babu martani daga dakarun sojin ƙasar ta Isra'ila a biyo bayan gargaɗin da ƙungiyar Hamas ɗin ta fitar musu a wannan rana. Sannan kuma babu wata alama da ke nuna cewa sojojin da ƙasar Isra'ila sun ji gargaɗin da ƙungiyar Hamas ɗin take musu domin su dakatar da hare-haren da suke ci gaba da kaiwa a cikin yankunan.